A daidai lokacin da al'ummar arewacin Najeriya ke murna da cewar an zaɓo 'yan takara gaba ɗaya musulmai, Alhaji Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke cewa kowanne idan aka zaɓe shi ya cancanta a matsayinsa na musulmi. Duk da kasancewar kowanne yakan fifita wanda ya fifita saboda kasancewar ya fi kyautata zato ga wanda ya fifita ɗin. Yayin da wasu suke ganin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wajen shi ne mafita take, domin mutum ne mai kishin arewa, duk wani wulakanci da ake wa al'ummar arewacin Najeriya kusan shi ne kan gaba wajen kare mutuncin 'yan arewa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a iya shekarun da ya na mulkar jihar Kano ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba. Wasu kuma ba haka suke gani ba, gani suke Alhaji Atiku Abubakar shine mafita. Kasancewar Alhaji Atiku Abubakar ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa a lokacin shugabancin Obasanjo, sannan Alhaji Atiku Abubakar mutum ne da aka san shi da kyauta da taimakon talakawa. Wasu ma sukan kafa hujja da cewa Alhaji Atiku Abubakar Amurka ta taɓa haramta masa shiga ƙasarta, shi ɗin kuma ya mai da martani inda yake cewa dan bai shiga Amurka ba wannan ba zai cutar da shi ba, Amurka karuwar ƙasa ce. A daidai irin wannan lokacin da ake ganin ƙasar mu Najeriya wasu manyan ƙasashe ne suka jefa ta a cikin bala'i, a samu wani ɗan Najeriya daga cikin mahukuntan ƙasar ko jagororin ƙasar ko wani ɗan takara daga cikin 'yan takarar siyasa ya fito ya faɗi irin wannan maganar mai kaushi ga ƙasa irin Amurka, yaya kuma wata ƙasa wacce bata kai ta ba? Wataƙila Alhaji Atiku Abubakar zai gaji tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Sani Abacha. Yayin da wasu kuma suke ganin Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa. Na ɗaya dai tsohon gwamnan jihar Lagos ne, na biyu yana da tarihin wasu gagaruman ayyuka da ya na ciyar da al'ummar Najeriya gaba. Na uku, suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu gogagge ne wanda yake da gogewa a fagen siyasa, yayin da wasu kuma suke ganin Bola Ahmed Tinubu din an yi doguwar tafiya da shi a cikin gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsawon shekara 8, don haka ya san matsalolin ƙasar, ya san inda aka tsaya, don haka zai ɗora daga bigiran da aka tsaya. Ana cikin wannan kace na ce ne kwatsam sai ga Sheikh Murtaza Asada, ɗaya daga cikin jajirtattun zaratan malamai marasa tsoro wanda baya jin tsoron faɗin gaskiya akan kowaye, yayi wata zazzafar magana a cikin wani karatu da yake gabatarwa. Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar tabbas musulmai ne, amma kuma sai dai rababbun musulmai ne a cewar malam. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mejo Hamza Al-Mustapha su ma ina tafa kansu a cewar Malam Murtaza yayin da yake gabatar da wannan karatu. Malam yayi kwankwatsa, yayi ragargaza, ya fito da sirrukan da ake ɓoyewa game da matsalar tsaro da take addabar al'ummar Najeriya, musamman a Zamfara da Sokoto. Ga dukkan alamu malam ya taki dutse akan duk abin da yake faɗi, domin kuwa ya kalubalanci cewa duk wanda yake ganin gwamnan Sokoto ko na Zamfara ba su da hannu a ayyukan ta'addanci da ake gabatarwa a cikin jihohin, to kai shi kotu. Idan ka so kana iya kiran wannan huɗuba ta malam bulaliyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba. Idan ka so kana iya mata take da ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ka gyara zamanka, ka karkaɗe kunnuwanka, ka ba da lokacinka domin sauraron waɗannan bayanai daga bakin Malam Murtaza Asada, domin bayanai ne masu matuƙar tsada, bayanai ne masu matuƙar muhimmanci waɗanda ya kamata a ce ka san da su.
Abubakar da Bola Ahmed Tinubu dukkaninsu musulmi na, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi na. In ka ji wani na kewaye kewaye na gyara Atiku Abubakar, talle ne na yaka gyara. In ka ji wani na kewaye kewayen gyara Ahmad Tinubu, talle ne na shi ka gyara. Don haka 'yan jari hujja su sun ka san muna 'yan takara. Su wane ne 'yan jari hujja? Gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa. Kuma wallahi duk sadda kun ka koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe da bayani. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Imam al-Bukhari da Imam Muslim dukkaninsu sun fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari ya ce da ni da wasu mutane guda biyu ƴan uwan ɗiyan ɗan uwan mahaifina, mun ka je mun ka shiga wurin manzon Allah. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya manzon Allah, ka jiɗinta ne shugabanci cikin abin da Allah ya baka na shugabanci. Gudan na jin ɗaya ya ce haka, shi ma sai ya kwaɗi haka. Kusa abin da ya faru, sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw Harisa alaihi. Rantsuwa manzon Allah yi, ya ce inna wallahi, mu ina rantsuwa da Allah, la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu, na rance da Allah duk wanda ya roƙi wannan shugabanci ba mu sashi, in ji manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya rantsuwa? Manzo Allah ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba, sahabbai za su yadda. Amma annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai, ya gwada musu duk wanda kun ka gani yana bi dan mulki idanu ruhe, wallahi kakku goya mai baya, kakku zaɓe shi, don ko kun zaɓe shi ba abin da zai yi in ba kai ne ba. Bai damu da addinin ku ba, bai damu da rayuwar ku ba, bai damu da matsalolin ku ba. Inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw Harisa alaihi. Manzo Allah ce ko ya nuna kwaɗai ne tsakaninku da Allah, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya nuna mai tate kamar ya mutu game da mulkin Najeriya ko bai nuna ba? Tsakaninku da Allah, Bola Ahmed Tinubu ya nuna mai tate kwaɗai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya ko bai nuna ba? To kun san abin da zai baku mamaki shine yanzu ba wanda ake son aka da girma ne sai malamai. Kun san dalili?
Yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu in ba malamai ba. Kun san abin da ake so? Duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya faɗi, na malamai ɗaya a saura. Wallahi malamai dole sai kun yi a hankali. Ƴan dimokuraɗiyya sun suka su kada mutuncin ku. Kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai? Saboda shekarun baya, musamman zaɓen da ya gabata, sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hau mimbari ya yi maganganu akan Atiku Abubakar ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi, ba mutumin kirki na ba, ba adali na ba, burguna kazana kayi maganganu. Yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don a yi ma abin da ake kira ilzami. Don haka son aka yi a gwada ma mutane cewa kai tataccen makaryaci haki, don kai kacewa ne ba mutumin kirki na ba. Yanzu kuma ya an kai ka dawo kace ko dai can farko ƙarya ta kai mai, ko tuba na yayi. Wannan ya kamata mutane su lura. Ku bari in yi muku ishara. Tsakaninku da Allah, mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba? An samu Kaduna ko ba a samu ba? An samu Sokoto ko ba a samu ba? An samu Maiduguri ko ba a samu ba? Katsina haka, Neja haka, Kebbi haka. Duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taba kai tallafi ko da na naira 20, na kalubalance shi ya hito ya nuna muna. Al'ummar wata ba al'ummar manzon Allah ta ba? Ƴan uwa ne na musulmi ko ba ƴan uwa ne ba? Saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye, yanzu za ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar, a'a, sai mu ce kai dai dan naira ta hi Allah kake, aljihunka na kakawa kamfen. Bola Ahmad Tinubu, kudancin Najeriya an kashe al'umma arewa kudancin Najeriya ko ba a kashe ba? An kashe Lagos ko ba a kashe ba? An kashe Ibadan ko ba a kashe ba? An kashe Anambra ko ba a kashe ba? Akwa Ibom an kashe ko ba a kashe ba? Duk wanda ya san inda Bola Tinubu ya taɓa magana game da wata matsala ta musulmin arewa da sun ka taɓa samu ko da so guda, na kalubalance shi ya kawo. Akwai? Akwai? To don Allah ba mu da hankali. Saboda haka ku yi sabunta ƙuri'ar ku, ku kiyaye ta. Wallahi duk wanda za ka zaɓe, ka tabbatar da kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. Ƴan jari hujja, yanzu kana tsammanin waɗanda sun ka zo sun ka raba ma delegate dalolin nerori, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta mana ishara a cikin hadisai, kana tsammanin su zo su kare lafiyarka, su kare mutuncinka, su kare addininka? Waɗannan gaba su babu mai kishin addini cikin su, babu mai kishin al'umma cikin su. Ko akwai wani mai kishin al'umma cikin su? Duk bala'in da ya same mu babu ruwan waɗannan mutanen. Mu abin da muka roƙo Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ga wasu nan ƴan jari hujja sun kawo muna, ya Allah ka gwada ikon ka, ka kare su su duka, ka ɗauko muna wani wanda ba a tsammani ya ci Najeriya, ka bashi Najeriya bi qudratika wa izzatika ya arhamar rahimin. Allah na iya wannan ko ba iyawa? Allah na iya kare Atiku Abubakar ko bai iyawa? Yana iya kare Bola Ahmad Tinubu ko bai iyawa? Ya Allah ka jaye muna su, ka kawo muna wasu. Don haka abin da ya kamata ku sani, akwai ka'ida ta irtikabu ahaffid dararaini. Idan an ka samu cuta guda biyu, ga wani lalataccen musulmi, ga wani lalataccen musulmi, sai a diba wahi dama dama. To tsakaninku da Allah, 'yan takara biyu a gare mu Najeriya. To ashe babu irtikabu ahaffid dararaini tsakanin Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu. Don haka sai ka aje wannan ɗabaka, ka koma wata ɗabaka ta biyu. Akwai Mejo Hamza Al-Mustapha, akwai Rabi'u Musa Kwankwaso. Zan zo in yi magana akan su, su ma ku jiya, shin suna da kishin arewacin Najeriya ko ba su da? Suna da kishin musulunci ko ba su da? A ƙa'ida wannan mimbari mimbari na addini, mimbari na addini. Don haka wallahi duk wani ɗan siyasa ko wane na, kada ya tsammanin za mu yi mai kara ko ƴar guntuwa. Abinda aka cewa aya ta wa kanta zaki, ka taimaki al'umma, eh, to za mu faɗi cewa abinda ya bayyana gare mu kaza. Don akwai waɗanda aƙidar su shine mun kai malami magana siyasa sai a ce ka gwada jahili kake. Wa yake so su yi magana akan siyasa kenan? Jahilai, a bar jahilai su yi wasu wasu. Yanzu jiya ɗin nan an ka tare mutane da Sakkwato zuwa Zamfara, sama da mutum 50 'yan ta'adda sun kame, suna hannun 'yan ta'adda maganar da aka yi yanzu. Amma kun san abin mamaki? Gwamnan Sakkwato bai ma damu da wannan matsala ba, gwamnan Zamfara bai ma damu da wannan matsala ba. Tsakaninku da Allah, waɗannan sun ci amana al'umma ko ba su ci amana al'umma ba? Mun yi ta kira ga gwamnatin tarayya cewa Sakkwato da Zamfara nan a hidikwata ta 'yan ta'adda. Mu wallahi abin da muke buƙata, in so a samu da Sakkwato Zamfara a sa state emergency. Don mi? Saboda duk 'yan ta'adda arewacin Najeriya yanzu suna Sakkwato da Zamfara. Yanzu nan Raba ko jiya sai da an ka ɗauke wani bawan Allah. Ku tambayi mutanen gabacin Sakkwato ku ji bala'in da suke ciki. Amma duk mafi yawan 'yan siyasan mu abin da ya dame su cewa ya za a yi a samu mulki. Don Allah yanzu gwamnan Sakkwato da gwamnan Zamfara ba su jin kunya su koma yau kwana ya ɗauke su, mutum sama da 50 suna can hannun 'yan ta'adda, an halbi wasu, akwai waɗanda har yanzu bulan na cikin jikinsu ba a ɗebe musu ba, kuma 'yan ta'adda sun tafi da su. Amma gwamnan ana yi mai jiniya, Gwamnan Sokoto na nan ana mai jiniya. Duk abin da suke guri, gwamnan Sokoto su ya kai, Atiku Abubakar ya kai, gwamnan Zamfara su ya kai, Bola Ahmad Tinubu ya kai. Ya Allah, ka gama su gaba ɗaya ka kaɗa rami. Allah, ka gama su gaba ɗaya ka dunkule su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisi da Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ma min amirin yali umural muslimina, ba wani shugaba da zai jagoranci al'amuran musulmi, ya zama jagora na, gwamna na, ko sarki na, ko wani ciyaman na local government, ko shugaban kasa. Ma min amirin yali umural muslimina, manzon Allah ce ba wani shugaba da zai jagoranci al'amuran musulmi, summa la yashhadu lahum, baya ƙoƙari game da su, bai kazar kazar saboda su, wa yansahu lahum, baya taimakon su, illa lam yadkhul ma'ahumul janna. Manzo Allah ce sai face bai shiga aljanna tare da su ba. Wannan yasa kuka jin muna buɗe wuta ga ƴan naira tahi Allah. Waɗanda annan kun ji wani ɗan naira tahi Allah ko na Zamfara, mai kwano shike ko mai langa? Don Allah, abin mamaki na in mai kwano ya zo yana suka Malam Musa Ayuba Lukuwa, wanda ya ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ɗan bid'a na, Dr. Bashir ɗan bid'a na. Don Allah, abin mamaki na don ya ce Malam Musa ba ahli sunna ba ne. To abin da ya ba mu mamaki, in ya soki waɗancan abukani ne na, amma kun san matsayi ne ga Malam Musa? Almajirin Malam Musa na. Gaban Malam Musa yaka dukawa, Malam Musa shi mai karatu, shi na ya koma can. Don shi za ku ga duk ‘yan madakhila, duk inda suke makaryata ne. Don Allah, ta bayyana ya zama makaryaci ko bata bayyana ba? Yanzu mutum da hurhura iri ne shi maganar da duk duniya ta san ƙarya ta ya kai, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To duk inda ‘yan madakhila suke makaryata na. In ba ku misali, kun yi shu. Shugaban 'yan madakhila Sokoto, cikin jihar Sokoto, ya tara ɗalibai ya ce shi ba wani ɗan siyasa da ya taɓa bashi komi. Haka ne ko ba haka ba? Sai tabbayana ashe ya karki 500,000. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To duk inda 'yan madakhila suke, rukuni na daga cikin rukunin aqida 'yan madakhila su yi ma ƙarya kana ji kana gani. Don shi mai kwano bai kamata ma ku tsaya magana akai ne ba, saboda Allah ya ɗebe mada awace albarka. Duk waɗanda ya kasuka maganganu da kun ji mai kwano nayi, wani abu shi ka nuhi ba wannan ba. Tsakaninku da Allah, Malam Musa Lukuwa ko yake? In mai kwano ya isa, kamata ya rubuta wa Malam Musa Lukuwa takarda cewa ina nan tahi Sakkwato mu zauna da kai akan wannan matsala, ko ina gayyatar ka Gusau rana kaza mu zauna akan wannan matsala. Don Allah, ya walwale matsala ko bai walwale ba? Amma zagin da kun ka je yana yi, Najeriya in ba a ɗaukan ma Musa Lukuwa da Malam Bello Yabo da Malam Bashir Dan Hili, in ba a ɗaukan musu mataki ba, da Malam Abubakar Jibrin, za su rikita Najeriya. Wannan kuwa bayan hari na, saboda Allah ya ɗebe mada awati albarka, ko garin Gusau ba ta wucewa in ba irin Musa Lukuwa ya ɓata ba, ko Malam Bello Yabo, ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, in ba su ya ɓata ba, ba a koji ne. To amma kun san abin da yasa ni kason ku ƙyale shi ku yi ta batu ne? Ba su sun ka taba shi ba, ni ne taba shi. Duk kewaye kewayen da ya kai, a abin da ya taba shi dun ni magana ina cewa Allah ka kare dodo. Shi ko dodo kamar sahabi yake wuri nai. Kuna fahimta? To mutumin da sai ya zagi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ya zagi Dr. Bashir, ya zagi Farfesa Mansur, in ya ambaci shehi kuma ya ce rahimahullahu. Saboda haka abin da ya kamata in kai ku shine ku hita batun abin da ka faruwa can. Duk wanda ya ɓaci kasuwa ya san ko da wa yake. Kuna fahimta? Don haka ku hita batunai, za mu kai inda za mu. Tun shekara 2 da sun ka wuce na yi magana a kai ne, kuma laihin wasu daga cikin malamanmu na waɗanda ka cewa a zanka uzuri. To ga uzurin da kun ka ce a yi nan, da kun bar shi mun yi mai mummukan wankin babban bargo, ko an ce ya koma yana komawa. Missa kun ka gabe tahiya wurin Malam Bello direct, sai dai shi indirect. Missa a'a, kusa kusa Malam Bello ya buga mai ga madiga. Don haka makarkata shi kai har yanzu inda da ya matsa Malam Musa Lukuwa in ba doka mai, sai mu ce a'a, Malam Musa Lukuwa littahe ka magani ne, buɗe littahe. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, ƴan uwanmu da a hannu da Sokoto zuwa Zamfara, sama da mutum 50 suna hannu. Gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su damu ba, ku sa su cikin addu'a, Allah shi musu mahita. Gwamnatin tarayya da ta ƙyale gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara suna cin karensu babu babbaka, in ba su ɗaukan musu mataki, Allah shi isa muna gare su. Ku yi ta addu'a cewa Allah shi ba su. Yanzu ba mu da sauran wani abu in ba addu'a ba, saboda yanzu muna mugun hannu. Ni an mugun hannu yanzu, abin da ake so gwamnan Sokoto da wannan yake son yayi amfani.
Lokacin zaɓe akwai wuraren da yake ganin ba a ma iya zuwa zaɓe. Yanzu tsakaninka da Allah, akwai akwatin zaɓen da za a baka ka kai shi wani wuri gabacin Sokoto? Mi gwamnatin Sokoto ka san ta yi amfani da shi? Yara ne su Bello Turji, sai lokaci yayi ya ce to ku ba da sanarwa, duk wanda ya taho wuri kaza za mu kashe shi. Don haka sai a zo a cika musu akwatin nan zaɓe. Haka Zamfara, gwamnan Zamfara abin da suka son su yi amfani da shi kenan. Kuma gwamnatin tarayya ta sani. Mu abin da muka cewa, wai wane mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka game da Sokoto da Zamfara? Yanzu Katsina an kashe mutane, Kaduna an kashe mutane, Neja an kashe mutane, amma duk wanda an ka ɗauka in ana son amshe shi, ina aka amsa tai? Ko Sokoto ko Zamfara, Bello Turji yana nan, manya-manyan 'yan ta'adda duk suna nan ana wankin su. Rana wata yau da ni zo ni karatu, sai da ni magana da kwamanda daga cikin kwamandodin 'yan ta'adda, kuma wallahi ba ni na biɗe shi ba, shi ya buga da kai ne yana biɗata. Kun san dalili? Ya buga da kai ne yana biɗata bayan yana nema na saboda ruhe layukan da an kai, an ruhe layukan su. Saboda haka number da ya saba kira na da ita babu ta, sai ya nema ta wani wuri ya samu, ya neme ni, ya same ni, ya kira ni saboda wata yaudara da an ka shirya. Za ku ji ta hito, gwamnatin Zamfara na nan tana son ta shirya makirci na cewa ta wanke ɗan ta'addawa ne da ɗan ta'addawa ne, ya tuba, yanzu ma kariya ya ka basuwa. Ƙarya suka yi, munafukan Allah. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ya tona muku asiri in ba ku sani ba. Saboda haka magana ta kai inda ba a son ta kai. Saboda haka bala'i na nan ta gare ku. Murtala Bello zai saki abubuwa. Wallahi abin da ya hana in buɗe ta shine jami'an tsaro. Taimaka ma jami'an tsaro game da wasu abubuwa. Ni ina da'awa, ina cewa duk wanda ya ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su da hannu da ta'addanci, to ya kama Murtala Bello ya kai shi kotu. Saboda haka ai ba abubuwan bakin ciki na don mu abin da muka mamaki, ta yaya gwamnatin tarayya za ta ƙyale gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara ana kashin mutane, an ba 'yan ta'adda mafaka? Kuma ga mu mun yi ta magana. Kamata ya wallahi duk mai irin maganganun da muka yi a neme shi ya kawo hujja ingantatta. In bai kawo ba, a taka mai birki, saboda kawo wani ya komawa wani kasahi. Saboda haka baki na buɗe, gwamna Dodo ɗan ta'addana, gwamnan Sokoto ɗan ta'addana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Abubakar da Bola Ahmed Tinubu dukkaninsu musulmi na, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi na. In ka ji wani na kewaye kewaye na gyaran Atiku Abubakar, talle ne na yaka gyara. In ka ji wani na kewaye kewayen gyaran Ahmad Tinubu, talle ne na shi ka gyara. Don haka 'yan jari hujja su sun ka san muna 'yan takara. Su wane ne 'yan jari hujja? Gwamnonin Arewa. Gwamnonin
Matsalolin kowa daga cikin 'yan takarar da aka tsaida. A taƙaice dai, abin da malam ya fita da shi na sakamako, gaba ɗayansu babu wani wanda za a iya masa shaida da cewa takamaiman nagartacce ne, sai dai kuma da baƙi ƙirin gwara baƙi baƙi, ma'ana a cikinsu sai a duba wanda ya fi sassauci sai a zaɓe shi. Nake cewa idan haka ne, wa kuka ga ya fi sassauci, wa ya fi cancanta mu zaɓa a cikin waɗannan? Domin kuwa a bisa wannan ƙa'idar ta da baƙi ƙirin gwara baƙi baƙi, wanne ne kuke gani ya fi dacewa mu zaɓa idan lokaci ya yi? Abu na biyu da ya ja hankali na, matsalar tsaro na jihar Zamfara da Sokoto waɗanda malam ya tattauna. Ko a kwanan nan mun ga dai yadda aka sace kimanin mutum 50 a hanyar Sokoto zuwa Zamfara, wanda a halin da muke ciki suna hannun waɗancan 'yan bindiga. A wata zanta da aka yi da wani ganau, ya ba da labarin irin yadda waɗannan 'yan bindiga suka ta buɗe masa wuta, amma kuma har ya samu ya sha da ƙyar. Za mu kawo muku wannan shirin in an jima insha Allahu ta'ala. To kaga kenan matsala ce da take da addabar al'umma. Me yasa gwamnoni waɗanda ake ganin su ne jagorori a yankin su irin wannan tana faru? Kai, wannan ma kaɗan ne daga abin da ya faru, misali ƙone kimanin mutane 40. Duka wannan bai sa sun ɗauki zafi ba, sai da aka kashe wata arniya da ta ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan suka fito suka ɗauki zafi. Dandanan aka kama waɗanda suka kashe. Amma 'yan ta'adda su Bello Turji da ire-iren su, shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Wataƙila wannan sakacin yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake tuhumar waɗannan gwamnoni da cewa suna da hannu a ayyukan ta'addanci. To mu dai babu abin da za mu ce game da wannan fitina, sai dai ya Ubangiji kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Duk wani azzalumi, shugaba ne ko kwatalaka ne, ya Allah kai mana maganin sa. Ya Allah ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin kowane abu wanda ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.